Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani ƙayataccen shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Safa ke tunanin wace irin rana haihuwarta ta yi wa iyayenta, tunda ba su isa su zaɓa mata abin da suke ganin shine alkhairi a gare ta ba. Ta sanya su cikin baƙin ciki da takaicin da watakila har su mutu ba za su yafe mata ba. Idan ba Imam ne ya dawo gare su ba, menene makomar rayuwarta a halin yanzu? Wa za ta aura? Ko zama za ta yi a gida a gaban iyayenta tana sa musu ido kamar yadda mami ke cewa? Rashin sanin hakikanin waɗannan amsoshi ya sanya ta rushewa da wani kuka mai cin rai kuma mai cakuɗe da nadama mara amfani. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin kwanakin da suka biyo baya, rayuwa ta yi zafi ga Safa. Wata irin rayuwa take yi a gidan ubanta tamkar wadda aka saki uwarta aka ba wa kishiyar uwa mara mutunci riƙonta. Mami ta daina kula ta, ta daina shiga sabgarta, ba maganar daɗi wanda ko inda take baya kallo, da ya kalle ta gare ga bakin kumarci. Da yana da ƙarfin zuciya ma, da korarta zai yi daga gidansa ta je ma duk inda za ta je, amma zuciyar iyaye da ta musulunci ta rinjaye komai. Har zuwa yau ɗin kuma bai taɓa ce mata komai akan al'amarin ba. Hankalinsa ya tafi ga binciken inda Imam ya shiga a faɗin duniyar nan, domin an tabbatar masa bai bi jirgin da ya yi bukin ba, wani daban ya hau, wanda ba a tantance na ko'ina ne ba a nahiyar Birtaniya. Har wani mataimakin sama da ke Indiya sai da ya kira ya tambayi daɗin dalilin rashin isowarsa a washe garin ranar da ya je ɗauko shi a filin jirgi. Duk wannan tarairayar da daɗi yake yi mata a da ya daina. Ido kawai yake binta da shi idan ta zube a gabansa wai tana gaishe shi. Wajen Hajiya Mama kaɗai take samun sanyi wani lokacin, duk da kullum ita ma ta tuno Imam sai ta zage ta, ta kudindima mata a shari'a. Ta kai mata hauri, ta kai mata duka da mangari, sai kuma ta koma kuka ta ce, "Annamimiya, wallahi kin yi asara kuma sai kin nemo min Almustafa." Ta yi ta kuka. Duk ƙoƙarin daɗi na neman layukan Imam ya kasa samunsa, don haka ya soma shirin tafiya Birtaniya don ya gani da idansa da gaske Imam bai koma bakin aikinsa ba, don watakila sun hada baki ne da Mr. Kalakari ya bugo ya neme shi don daɗi ya ɗebe tsammanin kasancewarsa a can. Idan ba haka ba, ina Kalakarin ya samu lambar wayarsa? Shirinsa yake yi ba tare da ya gaya wa kowa ba. Sai dai kuma ya samu tsaikon tafiyar sakamakon tsohon fasfot ɗinsa da ya nema ya rasa cikin takardunsa. Mami na zaune a gefen gadonta tana sauraron muryar Ahmad Suleiman cikin Suratul Tagabun daga cikin wayarta. Ta idar da sallar la'asar kenan, a lokacin ma tunanin Imam take da halin da yake ciki, jikinta na bata a matsayinta na uwa. Imam baya cikin kwanciyar hankali, yana cikin wani hali da yake buƙatar mai ƙaunarsa a kusa da shi, ya rage masa maraicin da bai yi a ƙuruciyarsa ba sai da girmansa. Ta gefen hijabinta tana tsane ƙwallar idanta, yayi sallama ɗakinta, ta amsa ciki ciki, tunda amsa sallama ya zama wajibi ga musulmi, da ba za ta amsa ba. Ta sami gefen kafafuwanta ta zauna, ta ɗaura kanta a cinyoyin mamin tana rero kuka a hankali. Mamin bata katse ta ba, kuma bata rarrashe ta ba. Sai da ta yi iyakacin wanda za ta iya ta samu sassaucin zuciyarta, sannan cikin kuka ta ce, "Don Allah mami, ku yi haƙuri ku yafe min, na yi nadama, na gane na yi kuskure wanda ba zan iya gyarawa ba. Wallahi sharrin zuciya ne da sharrin shiɗan. Ban taɓa zaton 'yar maganar da na gaya masa zai sa shi furta saki ba, ko kaɗan ban kawo hakan ba, sakin ma har guda uku. Mami, idan kowa ya juya min baya na jure, ba zan iya jure naki fushin ba, domin dafi ne mai barazana ga rayuwata." Ta ci gaba da kukanta. Mami bata katse ta ba sai da ta yi mai isarta, abinka da ɗa da mahaifi. A hankali ta ji zuciyarta na yin sanyi, abin da take so ta ji ba zai yiwu ba idan bata saurare ta ba. Daga can ƙarƙashin zuciyarta ta ce, "Ni me kika yi min Safa? Amma saboda Allah ki gaya min abin da kika yi wa Imam har ta kai ga saki, saki uku, wanda ba zai gyaru ba, wanda Allah baya so." Bata iya ƙarya ba, ta gaya mata dalla-dalla. Mami ta yi shiru tana nazari ta ce, "Ai shikenan, tunda hakan kike so." Sai hawaye.
Da ta yi tunanin watakila sakamakon hakan zuciyar Imam za ta iya bugawa ya mutu ko ma ya haukace. Hankalin Safa ya ƙara tashi, yau ga mahaifiyarta na kuka saboda baƙin cikinta. Ta ci gaba da roƙon mami ta yi haƙuri, amma mami kuka take yi haikan tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Sai da ta share hawayenta da tafukan hannayenta ta ce, haka Allah ya so, na kuma yarda da ƙaddara. Idan Allah ya rubuta ke ba matar Imam bace a duniya, yaya zan yi? Halin da yake ciki a ina yake shine abin da yake damuna. Ki tattara ki koma makaranta, dan idan ina ganin ki a cikin gidan nan ba zan rabu da bakin ciki ba Safa, wanda zai iya zamowa barazana ga lafiyata. Cikin kuka ta ce, mami baki yafe min ba kenan? Mami ta ce, a'a na yafe miki. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ki je ki nemi afuwar daɗi, shi kika ɓata wa ba ni ba. Cikin sha'aninki yanzu kam ni yar kallo ce. Jikinta babu ƙwari ta taso ta fito daga ɗakin mamin ta nufi sama ɓangaren daɗi. A kishingiɗe yake da jaridar New Nigerian da medicated glass a idansa yana dubawa. Ta yi sallama ya amsa ba tare da ya duba hanyar da ta bullo ba. Ta isa gabansa ta kwantar da kai akan kafafuwansa tana kuka tana roƙonsa da kalaman da ta roƙi mami da su. Shiru ya yi mata kamar ba da shi take ba. Da ya gaji da kukan ya ce, me kike so na ce miki Safa? Kin nuna min ban isa da ke ba. Na yi hukunci kin tozarta ni. Na ce ga abin da nake so saboda kyautatawar rayuwarku gaba ɗaya, ko bayan raina kin ce ba kya so. To ya ba umarninki ya rabu da ke, ba sai ki yi abin da kika ga dama ba. Ta ce, don Allah daɗi ka yi haƙuri, na yarda na yi kuskure, na yi nadama. Ya yi murmushi ya ce, nadama ko? Tukunna ma yanzu me kika yanke wa rayuwarki? Ta ce, makaranta zan koma gobe idan Allah ya kai mu. Ya sa ido yana kallon ta ya ce, aure kuma fa? Ta sun koyar da kai ta ce, zan yi daɗi idan Allah ya kawo mijin. Ya taɓe baki ya ce, tashi ki je ki shirin tafiyar. Ya janyo briefcase ɗinsa ya rubuta mata cek ɗin kuɗi masu yawa, ta karɓa ta yi godiya ta fito. Safana tuƙi a kan titin da zai kai ta Zaria daga Kaduna cikin kankanuwar motar nan tasu wadda Zahardin ya zaɓar musu. Ba yadda mami bata yi da daɗi ba akan direba ya kai ta, amma ya ce shi ya daina sangarta 'ya'ya, motar ma da ya barta ta ɗauka zai turo a dawo masa da abarsa. Ta shiga a Daidaita Sahu ya daidaita mata sau. Yanzu za ta san yaya ɗalibai suke neman ilimi a jami'a a tsaye ba a kwance ba irin wanda suka samu. Ta shiga cikin hostel ta zauna ta yi rayuwa daidai da ɗan kowa, a ƙyale ta ta fara koyon darasin rayuwa domin bata san annabi ya faku ba. Gudu take yi sosai, hawa yana sauka akan kuncinta. Takan kalli gefenta, mazaunin Marwa ne, da tana cikin motar da yanzu ta kunna CD na waƙar Indiya. Tana bin waƙar tana rawa daga inda take zaunan. Allah sarki, tuna baya shine roƙo. Wai yanzu ita da Marwa suna duniya ɗaya, amma muhalli daban-daban, sai dai a ga juna da shauƙi lokaci zuwa lokaci. Wani irin ni'imtaccen filin ne da ba za ta iya fassarawa ba. Allah ne kaɗai ya kawo ta Zaria lafiya cikin kiyayewarsa da alfarmarsa, amma fa ta sha zagi daga motocin gabanta da kuma bayanta. Bata sha wahalar samun ɗaki a hostel ba da taimakon wata 'yar ajinsu Jamila Sarki. Su biyu ne a ɗakin, ita da Jamila. Ita Jamilar 'yar Kano ce, tana da aure amma bata haihu ba. Mijinta Mus'abu ma'aikacin MTN ne, yana reshen Bauchi, ita kuma take karatu a nan Zaria. Duk gayan Jamila sai take raina kanta a duk lokacin da ta haɗa ido ta dubi Safa ɗan ƙasa. Ita ba 'yar gayen bace, ba mai kyale-kyale bace, ba mai ɗaukar ido ba. Hasali ma sai ka ƙura ido sosai sannan zaka ga kyawun baƙar fatarta da ta mallaka da nata salon gayin na halitta. Komai nata natural ne, babu ƙari da na kanti ko ɗaya. Daga fata, gashi, kyawun sura, duka Safa ta mallake su in an extraordinary manner. Haka kawai Safa take burge Jamila, ga ta yarinya ɗanya sharaf, dan Jamila ta girme ta da wajen shekaru 5, sannan ga ta ƙwaruwa a fannin karatu, kwata-kwata ba ta wasa. Abin da ya kawo ta kawai ta sanya a gaba. Sai dai a ɗan zaman da suka yi na tsayin lokaci, Jamila ta fahimci Safa ɗan ƙasa na cikin matsananciyar damuwa wacce bata san ko ta mecece ba. Tana so ta tambayi Safa abin da ke damunta, take yawan zama shiru kuma ta keɓance kanta daga son shiga jama'a, amma ta kasa. Ta rufe wayoyinta gaba ɗaya, ba ta amsa wayar kowa. Tun filazal kuma dama ba ta cikin kowane social network. Wayar ma da ta ɗan riƙe na ɗan lokaci soyayya ce ta rinjaye ta, ita kuma ta yi biyayya a gare ta. To tunda ta zama tarihi, su ma wayoyin su zama tarihi kawai. Sai dai kuma Jamila ba ta so ta zama mai shishigi cikin abin da bai shafe ta ba, don haka ta kawo ido ta zuba mata. Cikin zuciyarta tana taya ta addu'ar Allah ya yaye mata dukkan irin matsalar da take ciki, saboda ita tsakaninta da Allah take ƙaunar Safa.
Ga Safan kuma bata damu da kowa ba sai abin da ya kai ta, sai dai duk wani haƙƙin Jamila da ke kanta na makwabci mafi kusanci tana sauke shi. Lokacin a zauna a yi hira ne ko jin tarihin juna da ire-iren hakan ba ta da shi. A zahiri damuwar ita ce Safa ta faɗa wani hali na soyayya wanda ita kanta bata san cewa soyayyar ce ke ɗawainiya da zuciyarta ba. Soyayyar tsohon mijinta kuma ɗan uwanta Imam, wanda a halin yanzu bata san halin da yake ciki ba, bata san inda yake ba, yana raye ne ko baya raye. Wani zubin kwana take tana kukan nadama ba tare da sanin Jamila ba, tana ganin ta gama kwashewa kanta rayuwa tunda ta rasa shi. Soyayyarsa a zuciyarta a kullum ƙara ƙaruwa take yi kamar ana iza wuta. A lokacin da ya riga ya zama haramiyarta, tunda daman babu iddarsa a kanta kuma tuni lokaci ya miƙa. Kuka take yi sosai a duk lokacin da ta tuno ranar rabuwarsa ta ƙarshe. Na tabbata ɗan halak ba shege ba ne ko? Sautin da ke yi mata kowa a kunna kenan a duk lokacin da ta zauna ita kaɗai, wanda ke ƙara ruruta wutar nadamarta. Ita da bakinta ta ce da Imam idan shi ɗan halak ne cikin uwa da uba to ya sake ta. Gashi ya sake tan kamar yadda ta buƙata, to amma gashi sakin ya zamar mata jafa'i da sau da ƙaunar ma gaba ɗaya. Harshe, ya Allah ka ba mu linzaminsa a hannunmu, yana kai mu wuta, yana kai mu sa'ira, kuma yana kai mu aljanna. Again yana lalata mana rayuwa, mu dinga riƙe shi ta hanyar tauna magana kafin mu faɗe ta. Idan ya furta baya taɓa mayar da ita, komai daɗinta kuma komai ɗacinta. Harshe wata tsoka ce mai amfani daban-daban da Allah ya halitta a cikin bakinmu, wanda idan muka iya controlling ɗinta za mu iya controlling dukkanin al'amuran rayuwarmu. Takan ce ina ma ana mai da hannun agogo baya, me za ta yi ta yi repenting kuskurenta da ta tafka a baya? Babu Imam ya tafi ya bar ni har abada, ya zama haramiyata, ko da a ce wata rana ya dawo daga inda ya shiga, domin da ita kyakkyawan zaton yana lafiya take masa ba kamar mami ba, kawai dai ya yi hijira ne don ya raba duniyarsa da tata. Ta tabbatar ba za ta ƙara samun soyayyarsa ba, ba za ta ƙara samun damar da ta samu har tsayin shekaru 20 ba. Kenan ya zama dole ta yi haƙuri ta fuskanci rayuwarta ta gaba, ta baiwa mazan da ke rababinta damar fitowa. Mafi yawa daga cikinsu farfesoshi ne da manyan daktoci, waɗanda yawanci hazaƙarta ce take sayo mata soyayyar, kamewa da kamalarta, ba kamar sauran ɗalibai 'yan uwanta ba. Da yake a ɗan tsukun aka koya su asibitoci don su koyi ayyuka a aikace. Gara ta yi maneji da ɗayansu, duk da dukkaninsu masu iyali ne, to amma wa za ta zaɓa wanda zai maye gurbin Imam a zuciyarta? Wa za ta samu ya sota kamar yadda Imam ya sota? Yaya za ta yi da ɗimbin soyayyar shi da a yanzu take ɗawainiya da zuciyarta? A ɓangaren Marwa kuwa tana kicin tana gashin bread ɗin da za ta yi kalaci da shi, ta jiyo sallamar Rabia bakin ƙofar shigowa ɓangarenta. Ta yi tsaki tana ƙunƙuni, tana faɗin wayaushe waɗannan mutanen za su daina shiga sabgata ne, idan abinci ne na ce ba na cin jagwalgwalo a ƙyale ni mana. A fusace ta fito ta buɗe ƙofar. Rabia ce ɗauke da food plus guda biyu, ta raba ta gefenta don ta shiga ta ajiye mata tunda bata bata hanya ba. Ta yi mata wani banzan kallo ta ce ke koma da abincin nan a ƙoshe nake. Jiki babu laka Rabia ta fasa shiga ta juya ta rufe ƙofar ji kake garam har sai da Rabia ta tsorata ta ɗiba a guje. Ta mai da plus ɗin kicin ta ajiye. Inna Binta da ke ƙofar kicin ɗin ta ce ya kika dawo da shi ko bata tashi ba? A kufule Rabi'a ta ce inna ki wa Allah ki daina sa sanwa da matar nan, ba ce take yi ba asara ake yi, kullum sai dai a zubar, yadda na kai mata haka nake ɗaukowa, yau kuma kwata-kwata cewa ta yi in komo da shi ta ƙoshi. Inna ta ce ke kam kin fiye ɗaukar zafi akan abin da bai kai ya kawo ba, dan ta ƙi ci ba cikin ta ba ne. Haƙƙina ne in bata a matsayinta na ɗiyata kuma makociya mafi kusanci da ni. Haushi ne ya kashe Rabi'a ta ce inna ita bata ɗauke ki a matsayin uwa ba tunda ta zo gidan nan yau sati 5 kenan, ta taɓa zuwa inda kike ta gaishe ki? Ni ban taɓa ganin inda ake haka ba, kawai an kwaso mana wadda tafi ƙarfin mu kuma ta raina mu, ko yar ƙaro na ce ai sai haka. Ni wallahi ba zan ɗauki raini ba, ba zan kuma zuwa kai mata abinci tana yi min kallon bi ahu ba, sai dai ki aika Nura, amma ni wallahi ba zan ƙara zuwa ɗakinta ba. Inna ta yi murmushi tana danne na ta ɓacin ran ta ce ba na son rashin arziki, ba gaba take da ke ba? Ko ba matar yayanki ba ce, abinci kuwa ba zan fasa bata ba, ko ta zubar ko ta ci babu ruwanki. Sallamar Zahardin ne ta katse su, ya haɗe cikin baƙaƙen sut, kai ka ce baƙin ba amurke ne, inda dake gifta lallasan ƙamshi ne ke tashi. Inna ta ɗaga kai a hankali tana kallonsa. Cikin sati 5 da yin bikinsa ya rame ƙwarai, Kowanne ango yana yin ƙiba har da teɓa ya yi kyau bayan bikinsa, amma banda Zaharaddininta wanda wuyansa ya koma uwa mariƙin lema, idanuwansa waɗanda dama a limshe suke suka ƙara shigewa ciki. Ya samu kujera 'yar tsugunne ya zauna yana murmushi ya ce, "Inna, kun tashi lafiya?" A sanye ta ce, "Lafiya ƙalau Dini, yaya amarya?" Ya ɗan juyar da kai ya ce, "Lafiyar ta ƙalau." Duk sai suka yi shiru, kowanne da abin da ke cikin ransa, amma kowanne baya so ya furta, baya kuma son ɗan uwansa ya gane yana cikin damuwa. A ƙarshe Zahardini ya ce, "Inna, ko zan samu kalaci? Kaduna zan wuce yanzu nan." Inna ta ce, "Ina matarka da kullum zaka zo ka ce in baka abinci?" Ya rasar da kai ya ce, "Naki nake so inna. Babu inda zan ci abinci in ji na gamsu idan ba naki ba." Ta yi murmushi ta jawo kulolin da Rabi'a ta dawo da su ta tura masa. Yana cin funkasan alkama da miyar alayyahun da ta ji kaji zuku-zuku suna hira. Cikin hirar yake tambayar Inna, "Wai ina wannan yayar taki ta rigar Arɗa Lamido?" Ta ce, "Yaya Badijo tana nan lafiya, sai dai fushi take da ni dan na kwana biyu ban je ba, amma insha Allah ƙarshen wata zan yi ƙoƙari na je. Nura nake jira ya samu hutu, dan shi kaɗai ne zai iya shiga wannan jejin mai ƙayoyi da kwazazzabo da mota ba tare da yayi min ƙorafi ba. Bikin kama ban samu na aika mata ba saboda yadda abin ya zo a ƙurace. Laifi kan laifi kam lallai na yi wa yaya Badijo, sai dai ta dubi Allah ta dubi zumunci ta yafe min. To abu ne irin na jeji, ko irin wayar zamanin nan ba su da ita balle a samu sauƙin sadarwa. Sannan babu yadda ban yi da ita ba akan ta dawo nan mu zauna tare bayan rasuwar mai gidanta taƙi. Ita ba ɗa sai yar kallanta Anisa wadda ɗanta Iro ya mutu ya bar mata. Ya ce, "Ita ce wadda kike gaya min kin sa ta a makarantar su Rabi'a?" Inna ta ce, "Ita ce, yanzu ajinta uku kenan a ƙaramar sakandare. Tare suke da Rabi'an, abin da yasa baka ganin ta nan in sun yi hutu, can riga take komawa ta yi hutunta. Ko ta zo min nan ana igo ba za ta koma ne, yawanci kuma baka nan kana Kaduna. Amma gashi tun ba a je ko ina ba, yaya Badijo ta fara faɗan karatun ya isa haka. Aure take so a yi mata, wai ta samu miji a can rigar tasu. Ita kuma yarinyar ba ta so, ta fi son ta yi karatu. Sai dai kwakwalwarta ba ta ja, gashi tana son karatun kamar me, amma Allah bai bata ƙwaƙwalwa ba. Rabi'a ta ce ita ke ɗaukar na ƙarshe a ajinsu, sai dai hakan baya damunta kwata-kwata, don tun farko ba a ɗora ta akan tubar karatun ba. Banda ma na dage na kafe, aida ko firamare ba za ta bar ta je ba, sai kiwo da tatsar nono." Zahardin ya yi dariya ya ce, "Duk sanda za ki je inna ki yi min magana, zan kai ki ni ma na sada zumunci. Ba zan taɓa mancewa da ƙaunar da Badijo ta nuna min ina yaro ba. Ita ce ta yaye ni, a wajen ta na yi jinyar shayi." Inna ta yi dariya ta ce, "Ashe baka manta ba." Ya miƙe ya zuba hannuwansa aljihu ya zaro mukullin motarsa ya nufi hanyar fita yana cewa, "Ni na yi nan inna. Kaduna zani, hutun da Alhaji ya ɗibar min ya cika, yau zan koma ofis a yi mana addu'a." Inna ta ce, "Addu'a kullum ina yi maka Dini, Allah ya ji kan mahaifinka, ya baka 'ya'yan da za su share maka hawaye kamar yadda kake share min, ya kare min kai daga sharrin makiya da mahasada, ya kai ka lafiya, ya dawo min da kai lafiya." Har ransa ya ji daɗin addu'ar Inna, ta wanke ɓacin ran da ya kwana da shi. Cikin sukuni yake tuƙinsa a kan titin da zai sada shi da garin Kaduna. Isarsa ofis ya tadda jibgin ayyuka na jiransa, don haka ya zamo busy a satin gaba ɗaya, sai da ya gama dukkanin ayyukansa sannan ya rubuta resignation letter, wato takardar ajiye aiki a ɗan ƙasa Holdings. Da hujjar tafiya ƙaro karatu ya tura ofishin Dadi. Alhaji Aliko ya daɗe yana juya takardar Zahardin a hannunsa wadda sakatariyarsa ta shigo masa da ita, wadda ta ciro yanzu nan a kwamfuta. Kafin ya ce wani abu, Zahardin ya yi sallama ofishin cike da sallama. Daga mishi kai kawai Daɗi ya yi, amma ya kasa amsa sallamarsa, binsa kawai yake da kallo, kamar yau ya fara ganin Zahardin. Zahardin ya zauna ya sunkuyar da kai, shi ma ransa babu daɗi. Shiru ya ratsa ofishin na tsayin mintuna 2, sannan Zahardin ya yi ta maza ya gaida Daɗi ya amsa. Sannan ya sassauta mamakinsa ya ce, "Da gaske kai ne ka aiko da wannan takardar?" Cikin matsanancin ladabi ya ce, "Na'am Daɗi, ni na aiko da ita." Ya ce, "Kuma dan zaka je ƙaro karatu sai ka ajiye aiki gaba ɗaya?" Idanuwansa na son zubo da hawaye yana ƙoƙarin mai da su da ƙarfin gaske, ba kuma na komai ba ne, na sabo ne da ƙaunar da yake yi wa Alhaji Aliko. Uba mai cin tudu biyu a yanzu, siriki kuma ubangida. Ya ce, "Hakan naga zai fiye min kwanciyar hankali Daɗi, ka yi haƙuri kada ka ƙullace ni ko ka yi min wata fahimta saɓanin kyakkyawan ƙudurin da ke zuciyata. Daɗi, ban yi hakan don raini ko don na ɓata maka rai ba."
Ko dan kayi min wani laifi ba, ina da sha'awar zurfafa karatuna ne kawai. Alhaji Aliko ya yi murmushi dan shi babba ne, tuni ya hasko abin da ya sa Zaharaddin yin wannan zuciya. Ba shakka ya fahimci raina shin da Marwa ta yi shine dalilin sa na yin hakan. Sai ya ji yaron ya ƙara burge shi, ya ƙara shiga ransa. Ya ce, ina bayan ka Zaharaddin, Allah ya shige mana gaba. Amma zan yi kewarka sosai. Ina za ka je karatun? Ya ce, ba wani waje ba ne, a nan ABU ne zan yi PhD ɗina tsayin shekaru 3. Zan yi karatu ne na full time, shine dalili na na ajiye aikin don ba na son na ɓata shekaru masu yawa wurin kammalawa. Dadi ya girgiza kai ya ce, ina yi maka fatan alheri, amma ba zan iya soke sunanka daga cikin ma'aikatana ba. Duk ranar da ka gama karatunka, kaga kuma kana sha'awar ci gaba da aiki tare da ni, to ƙofa a buɗe yake. Yanzu dai zan baka leave without pay. Hakan ya yi maka? Ba shi da zaɓi banda ya ɗaga masa kai, duk da ba hakan ya so ba. So yake ya yi sallama kwata-kwata da aiki a ɗan ƙasa Holdings, ya buɗe sabuwar rayuwa wadda babu raini a cikinta. Ya manta cewa babu wani aiki a gwamnati ma da babu bin na gaba a duniya. Kafin mu haɗu a sama dole ne mu taka matattakala. Dadi ya buɗe jakarsa ya fiddo cek, ya yi rubutu na mintuna guda ya tura masa, ya kuma ƙara da cewa duk sanda kake neman wata shawara kan wani al'amarinka ka neme ni. Haka ma duk wata matsala da ta shafi karatunka ita ma ka neme ni. Game da iyalinka ko Zahardin, sai in ce ka ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Sannan komai na duniya mai canjawa ne, musamman al'amarin yara mata, wanda ƙuruciya ta yi yawa a cikinsa. Kana da ra'ayin Marwa ta koma makaranta ko ba ka da ra'ayi? Ya ɗago ya dubi Dadi, hawaye taɓa idanuwansa. Hawaye ne na ƙauna, sabo da kuma kewa, domin ji yake yi kamar zai ƙara rabuwa ne da mahaifinsa a karo na biyu. Ƙaunar da ke tsakaninsa da Alhaji Aliko ƙauna ce tabbatacciya daga Allah. Shi ma Dadi ƙoƙarin mai da nasa hawayen yake yi cikin dabara, don baya son Zahardin ya ga karyewar zuciyarsa. Ya soma ƙalubalantar kansa da auren ɗiyarsa da ya laƙaba wa Zahardin ba da son ransa ba, sai don nasa amfanin. A yanzu kam yana nadamar haɗa wannan aure wanda babu so da ƙauna daga kowanne ɓangare. Duk shi ya jawo wannan. Shi ya jawo a yau Zahardin ya zaɓi ya bar shi don ya tsira da martabarsa idan ɗiyarsa. Yaya zan aure ta tana karatunta sannan na hana ta, Dadi? Muryar Zahardin da ke sassarfa da kakkarwa ta katse shi daga tunaninsa. Dadi ya ce, shikenan Zahardin, Allah ya yi jagora. Hannu biyu ya sa ya karɓi cek ɗin, ya yi godiya, ya miƙe ya doshi ƙofar fita. Zahardin, Dadi ya kira sunansa. Ya juyo ya dawo, sai kuma tari ya sarƙe shi. Ya yi ta tari babu ƙaƙƙautawa. Da sauri Zahardin ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke gefe, ya ɗauko gorar ruwa ya cika tambulan ya miƙa masa, amma ya kasa karɓa. Tari yake yi ba ƙaƙƙautawa. Gaba ɗaya Zahardin ya ruɗe, ya rasa irin taimakon da zai ba wa Dadi. Sai ya tsuguna a gabansa yana faman jera masa sannu. Da ƙyar tarin ya lafa, ya karɓi ruwa ya sha. Ya koma ya kwanta a kujerarsa. Har zuwa lokacin Zahardin bai daina yi masa sannu ba. Ya dafa masa hannu, sannan ya rufe takardun da ke gabansa, ya tura su gefe, ya miƙe ya ce, mu je ka sauke na a gida, ba zan iya aikin ba, ba na jin daɗin jikina. Jikin Zahardin ya yi sanyi sosai, ya soma zargin kansa da rashin yi wa Alhaji Aliko adalci. Menene laifinsa don yana ƙaunar ka? Ya ɗauki ‘yarsa da yake so ya baka ba da kwandilarka ba don kawai ƙaunar da yake yi maka, amma akan shirman ɗiya mace ka ce za ka rabu da shi duk da yaƙinin da kake yi da shi cewa ba shi da mai taimakonsa kamar kai. Ya soma girgiza kai da sauri ya ce, ka yi haƙuri Dadi, na janye, wallahi na fasa tafiya karatun, ba ka yi min laifin komai ba Dadi. Hawaye ne suka ɓalle a idanuwansa. Dadi ya rungume shi ya ce, a'a Zahardin, ina bayan ka, ka koma karatunka. Ka kuma zaɓi duk yarinyar da kake so ka aura don Marwa ta shiga hankalinta. Yaran yanzu ne ka haife su amma baka haifi halinsu ba. A duniya suke ɗaukar abinsu. Ita ma ɗayar abin da ta yi min ba za ka so ka ji ba. Har gara ita wannan ɗin ina da kyakkyawan zato a kanta, tunda har ta yarda ta zauna zuwa wannan lokacin. Ko yau ta fito na san na taɓa yi mata aure da miji na gari. Ba ni da wannan tambayar wajen Ubangiji, tana buƙatar lokaci kafin ta san menene rayuwa. Na yi kuskure babba wajen nuna wa yarana soyayya mai yawa. Babu kuskure a cikin tarbiyyar da ka yi musu Dadi, in ji Zahardin. Ka ba su tarbiyya wadda ta dace, baka bar su kara zube ba. Ka sa ido akan addini da tarbiyyarsu, ni shaida ne akan hakan. A ko'ina kuma suna nuna su jakadu ne na mahaifinsu.
Lamarin bai kai yadda za ka zace shi ba, Zahardin ya faɗa a cikin ƙoƙarinsa na Daɗi ya kwantar da hankalinsa. Daɗi ya ce, za ka yi min wannan alfarmar da na nema ɗin, Zahardin, ko ba za ka yi min ba? Da sauri ya ce, zan yi maka Daɗi, wallahi zan yi maka. Ya ce, to na gode Zahardin, mu je gida, ba na jin daɗin jikina ko kaɗan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba. Ka biyo mu a shiri na gaba. Ka biyo mu a.